ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Talata, yau ranar Laraba, 12 ga watan Ramadan na wannan shekara 1443. Ci gaba da tafsirin Suratul Araf. A yau za mu tashi aya ta 168.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقطعناهم في الأرض أمما، منهم الصالحون ومنهم دون ذلك، وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون. فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه. ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
وقطعناهم في الأرض أمما، muka yayyanka su a cikin ƙasa al'ummomi. Minhum salihuna wa minhum duna dhalik. Cikinsu akwai salihai, sannan kuma a cikinsu akwai waɗanda ba haka ba. Wa balawnahum bil hasanati was sayyi'at, muka jarrabe su da kyawawa da munana, la'allahum yarji'un, domin su dawo su koma ma Allah su bar yin abin da suke yi na laifi. Fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai mamaya suka maye bayansu. Warithul kitaba, sun gadi ilimin littafi. Ya akhuduna arada hadha adna, suna karɓar sifar ƙasƙantacciya ta wannan rayuwa. Wa yaquluna sayughfaru lana, suna kuma cewa da sannu za a gafarta mana. Wa in ya'tihim aradun mithluhu ya'khudhuhu, idan kuma wata sifa kaskantatta ta zo masu za su sake karɓar ta. Alam yu'khadha alaihim mithaqul kitab, haba su ko ba a karɓi alƙawali na littafi a cikin su ba? Allah ya ƙulu ala Allah illa alhaq, kada su gaya ma Allah komi sai gaskiya. Wa darasu ma fi, sun kuma yi dirasar abin da ke cikin littafin, sun san abin da ke cikin littafin sosai bayan sun karanta shi. Wa darul akhiratu khairu lil ladina yattaqu, gidan lahira shi yafi alkhairi ga waɗanda suke da takawa. Afala ta'qilu, shin ba ku hankalta? Sannan Allah ya ce:
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
Walladhina yumassikuna bil kitab, kuma waɗanda suke riko da littafi sosai, wa aqamus salata, suka kuma tsayi da sallah, Inna la nudhi'u ajral muslihin. To lalle mu ba mu tozartar da ladar masu gyara aiki. Da Allah cire lasifika guda da Allah. Cewar Allah wa qatta'nahu fil ardi umama, mun yayyanka su a cikin ƙasa jama'a jama'a. Wannan ci gaban bayanin da muke cikin shi ne. Bani Isra'ila, Yahudawa, saboda tsabar laifukansu, mun ji yadda suka yi laifin yin su a ranar da aka hana su, har Allah ya mai da su birai. To danginsu, ‘yan uwansu sun ci gaba da yin ayyukan asha kamar yadda magabatansu da ‘yan uwansu da danginsu suka yi. To cikin hukumar da Allah ya taimasu a cikin wannan rayuwa ta duniya shine rarraba su. Allah maɗaukin sarki ya yayyanka su, ya rarraba su, ya ɗayyanta su, suka baje, suka rabu a cikin duniya, ba su da gari guda. Wannan ukuba ce daga cikin ukubobin da Allah ya masu na duniya, azaba ce cikin azabobin da Allah ya masu a duniya, ya tarwatse su, ya rarraba su. To shine Allah yake faɗa a nan, ya ce wa qatta'nahum fil ardi umama, mun rarraba su, mun yayyanka su a cikin duniya, suka zama al'umma a barkatai, a rarrabe, a wawware. Wanda wannan ukuba ce cikin ukubobin duniya. Kuma cewar Allah wa qatta'nahum fil ardi umama yana ɗaukar ma'anoni biyu, kuma duk waɗannan ma'anonin guda biyu sun faru ga Yahuda. Wannan ma'ana ta farko, farraqnahum firaqan, kamar yadda muka ji a farko, Allah ya rarraba su, shine Allah ce mun rarraba su jama'a jama'a a duniya. Za ka samu Yahudawa a Afirka, za ka same su a ƙasashen Larabawa, za ka same su a Turai, za ka same su a ina, ba su da ƙasa guda. Kamar yadda misali 'yan Afirka baƙar fata muke da ƙasa guda, ga munan duk mun haɗu. Larabawa suna da ƙasa guda, duk sun haɗu. Za a ce wannan ƙasa ce ta 'yan Afirka, wannan ƙasa ce ta Turai, wannan ƙasa ce ta Larabawa. Amma Yahudawa ba su da ƙasa guda, a rarrabe suke. To fasara farko kenan ga cewar Allah wa qatta'nahu fil ardi umama, shine rarraba su da Allah ya suka yawatse su suka koma daban-daban. Da haka Abdullah bin Abbas ya ce laisa min baladin illa wa fihi minhum ta'ifatun, babu wani gari face akwai Yahuda a cikin garin, ko ina a duniya ga sunan lalace, a wawware, a wawwatse, ga sunan daban-daban. Fasara farko kenan. Fasara ta biyu kuma shattata amrahum, Allah maɗaukin sarki ya wawwatse, ya rarraba al'amuransu, kansu ba haɗe yake ba. Kamar yadda Allah ce ta hasabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, kana tsammanin su haɗe suke, alhali zukatansu a rarrabe suke. To ko dai ya zama wa qatta'nahum fil ardi umama, mun tarwatse su, mun yayyanka su, sun koma a tarwatse, a rarrabe, a bambance a cikin ƙasashe daban-daban saboda ba su da ƙasa, ko kuma al'amarinsu a watsa yake, a rarrabe. Da duk wa'annan fasarori ba cin karo tsakaninsu, domin dukkan sun ka haɗa su, Allah ya yi su ga Yahudawa, ya tarwatse su, sun kuma wasu da ƙasa takamamma. Na biyu, ya rarraba al'amuransu, kansu ba haɗe yake ba. Minhum salihuna wa minhum duna zalik, duna zalik. Akwai muminai a cikinsu, akwai wanda ba haka ba, kamar yadda Allah ya ce game da aljannu, kuma za mu zo mu ji wannan, wa anna minna salihuna wa minna duna zalik. To haka Yahudawa suke, akwai managarta salihai, akwai ɗalihai, mutanen da ba na kirki ba. To amma wannan kafin a aiko Annabi Isa ne, domin bayan an aiko Annabi Isa Yahuda sun kafirce mashi. Da kafirce mashi sai ya zama ba na kirki cikinsu sai wanda ya bi shi. Haka bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam babu Yahuda na kirki, babu Kirista na kirki, sai wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku kiyaye wannan da kyau, na sha maimaita muku shi domin kada mai yaudara masu kira zuwa ga haɗa kan addinai su yaudare ku, su ci amanar ku, su kau da ku daga wannan gaskiya. Ba mutumin kirki sai musulmi. Ku gaya mu kowa wannan magana. Da haka da Allah ya ce minhum salihuna wa minhum duna zalik, to yana magana ne akan lokacin da suke riƙe da addininsu. To akwai mutanen kirki a cikinsu, akwai wanda ba na kirki ba kafin aiko Annabi Isa. Amma da aka aiko Annabi Isa, Yahuda sun kafirce mashi, sun zarge shi, sun zargi uwarshi, sun jefi uwarshi da mummunan aiki, sun ce shi ba ɗan halal ba ne, sannan suka kafirce mashi. Da aka Allah ce wa qauluhum ala Maryama buhtanan azima, da ƙeran ƙarya da suka faɗa ma Maryam, sun ce ɗanta wai ba na halal ba ne. Bayan haka suka kafirce mashi. To sai suka tashi daga mutanen kirki. Da kuma annabi ya zo, annabin ƙarshe, suka ki imani da shi, suka kafirce mashi. Da haka cewa minhum salihuna wa minhum duna zalik a da ne. Sai kuma waɗanda suka bi Annabi Isa suka kuma bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma ba a samun salihantaka tare da kafirci ko kusa. Kafiri ya zama mutumin kirki? A'a, kirki yana cikin musulunci. A cikin musulmi ake samun mutanen kirki. Ku fahimci wannan da kyau. Wa balawnahum bil hasanati was sayyi'at, mun kuma jarabe su da sauƙi, shine al hasanat. Mun kuma jarabe su bis sayyi'at, shine al usur. Za mu zo mu ji ƙarin fassara ga alhasanat da as-sayyi'at da faɗinsu, kamar yadda Ibn Kathir ya kawo a nan. La'allahum yarji'un, domin su dawo su bar ayyukan asha na kafirci da saɓon Allah, su koma ma Allah da tuba da inaba. Fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai mamaya waɗanda suka fi su sharri, suka fi su illa, suka fi su aibi, sai suka maye bayansu. Su wane ne waɗannan mamaya? Ibn al-Jauzi ya ambaci dukkanin abin da malaman tafsiri suka ambata wajen fito da ma'anar fa khalafa min ba'dihim khalfun. Su waye al-khalfu a nan? Su waye mamaya waɗanda suka maye bayansu? Sai ya ce na farko danginsu ne, ‘yan uwansu da suka fi su lalacewa, su ne suka maye bayansu. Kuma wannan fasara ita ce daidai. Fasara ta biyu ga fakhalafa min ba'dihim khalfun, suka ce su ne annasara, nasara ne. Fasara ta uku wadda ta fi muni, suka ce wai ummatu Muhammadin, wai al'ummar Annabi Muhammadu, su ne ma'anar fa khalafa min ba'dihim khalfun, wanda wannan kuskure ne babba. Daga da ce maku fa khalafa min ba'dihim khalfun, dangin su ne, yan uwansu ne Yahudawa da suka fi su lalacewa. Kamar yadda Allah ya faɗi annabawa a cikin suratu Maryam, ya yaba masu, ya jinjina masu, sai daga ba sai ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata Wattaba'u shahawat fasawfa yulqawna ghayya. To haka a nan sai ya faɗi waɗanda suka fi su lalacewa, sai ce fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai mamaya da suka fi su lalacewa a cikinsu, a cikin danginsu suka maye masu. Warithul kitaba, sun gadi littafi, wato sun gadi ilimin da ke cikin Attaura. Da haka ba jahilai ba ne, suna da ilimi, amma sai suka take ilimi, sai suka koma ya akhuduna arada hadha adna, suka koma suna karɓar wannan sifa kaskantatta. Sifa kaskantatta ita ce ɗan abin duniya, abin da muke kira daudar duniya. Duk da malamai sun ce kuskure ne a ce daudar duniya, dukiya ba daudar duniya ba ce. Inda dauda take shine kuɗin da ake fitarwa na zakka ko na sadaka, to nan dauda take. Dan ana so mai zakka a tsarkake shi, to abin da zai fitar na zakka kamar wata dauda ce ta jikin shi aka wanke mashi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ba mu cin wannan dauda, ba mu cin sadaka, ba mu cin zakka, saboda dauda ce. Saboda shi mai zakka ana tsarkake shi idan ya fitar da zakka da wannan abin da ya fitar, to sai ya zama kamar kai ne kayi wanka, wannan ruwan da kake wanke suke zuba, kaga dauda jikinka ce. To haka zakka take. Amma asalin dukiya ba dauda ba ce. Da aka kuskure ne kiran dukiya daudar duniya, domin Allah maɗauki sarki bai kira ta da haka ba. Hasali ma da aka san haka Allah ya kira dukiya. Allah ya ce almalu wal banun zinatul hayatid duniya. Zina, dukiya da 'ya'ya adon duniya ne. To nan da Allah ya ce ya akhudhuna arada hadal adna, yana nufin siffa kaskantatta ta duniya, wato abin da mutum zai karɓa na kuɗi don ya yi rashin gaskiya, ya faɗi abin da ba gaskiya ba, to shi aka ce ma arat. An ce ma abin da malami zai karɓa a hannun mutane ko kwaɗayin abin da zai karɓa a hannun mutane ya hana shi faɗin gaskiya, an kira wannan sifa ƙasƙantatta. Saboda in ya dubi kimar shi da kimar abin da yake ɗauke da shi na gaskiya, to duk abin da za a bashi don ya faɗin wannan gaskiyar ƙasƙantaccen abu ne. Abu na farko kenan. Shi yasa aka kira abun arada hadal adna, siffa ƙasƙantatta ta wannan duniya mai kusanci. An kira kuma ɗan abin da malami zai karɓa ya ɓoye gaskiya, cin hanci ne, rashawa ce, ko ɗan abin da za a bashi da sunan sadaka ko da sunan goro, an kira shi da sunan adina saboda saurin ƙarewar shi. Da duk wanda ya ci hanci, to za ka ga abin da ya karɓa komi yawan shi baya albarka, zai lalace. To an kira abin da ake ba su a wajen shari'a ko wajen fatawa don su murɗe gaskiya, an kira shi arada hadal adna, sifa ƙasƙantatta ko sifa ta wannan ƴan ƙasƙantatta duniya kenan. An kira wannan saboda saurin ƙarewar abun, wali ƙillati baka'ihi. Shi za ka yi mamaki kaga alƙali mai shari'a da ke cin hanci ya tara kuɗi da yawa, amma sai ga sun yi saurin lalacewa. Kaga ma'aikacin gwamnati da ke cin hanci, komi ya tara, komi yawan shi, ya yi saurin karewa.
To wannan sunansa arada hadal adna, siffar ya ƙasƙantatta ta wannan makusanciya duniya kenan. Domin Yahudawa mutane ne masu cin hanci. Cin hanci ya tattaru a cikin Yahudawa da Kiristoci. Mutane ne da ke cin hanci da sunan addini. Shi yasa Allah ya siffanta su da cewa akaluna lissuhut, masu yawan cin rashawa ne. To su waɗannan mamaya da suka maye ma danginsu, ‘yan uwansu, malamansu, sai suka fi danginsu, suka fi malamansu lalacewa, tare da cewa warithul kitaba, sun gadi ilimin littafi, suna da ilimi. Amma duk da haka, duk lokacin da aka sa mutum ya zama alkali a cikinsu, to shikenan ya buɗe ƙofar samun, ya buɗe ƙofar cin hanci. Duk lokacin da aka sa malami koyarwa, karantarwa ko karɓa fatawa, shikenan kamar an buɗe mai ƙofar cin hanci. Mutane ne masu cin hanci, mutane ne masu karɓar rashawa. Don haka Allah ya ce ya akhuduna arada hadal adna, suna karɓar wannan ya siffa ƙasƙantatta, ɗan abun goro wanda bai ta karya karya ba. Ko biliyan aka baka, me amfaninta in ka ɓoye gaskiya, kai hukuncin da ba na adalci ba, ko kai da aka yi zalunci, aka ci amanar da aka baka tsare ta? Me amfani abu za ka karɓa? Komai yawansa, komai kimarsa, ƙasƙantaccen abu ne. Da haka Allah ba zai mashi albarka ba, zai saurin lalacewa. Da haka 'yan uwa ma'aikata, 'yan uwa alƙalai, 'yan uwa malamai, 'yan uwa almajirai, mu kiyayi karɓar ƙasƙantaccen abubuwan abun da ake bayarwa don mu ɓoye gaskiya, mu ƙi faɗin gaskiya, ko mu ƙi tsare amanar da aka bamu. Domin aikin gwamnati amana ne, alƙalanci amana ne, karantarwa amana ce, fatawa amana ce, karantar da ilimi amana ne. To kada ka yadda a baka wani abu ko da sunan kyauta. Da duk lokacin da kake aiki, to saboda aikin in an baka wani abu ka karɓa, ka karɓi rashawa, ka karɓi hanci. To mu ji yadda Allah ke bamu tarihin miyagun malaman Yahudawa, yadda suke karɓar rashawa. Sannan Allah ya ce wa yaquluna sayughfaru lana, kuma suna cewa da sannu za a gafarta mana. Ya ci hanci, amma kuma ya ce da sannu Allah zai gafarta mana, kuma ƙarya yake, wallahi ba gafara yake nema ba. Shi yasa Imamu Sa'adi ya ce da da gaske suke yi cikin cewarsu sayughfaru lana, da sannu za a gafarta mana, da da ya ci hanci yanzu ya ce sayughfaru lana, za a gafarta mana, to da an samu sifofi biyu ko uku tare da shi. Sifa ta farko, annadamu alama fata, yayi nadama akan abin da ya wuce, hancin da ya ci, yayi nadama akan cin hancin da yayi wanda ya wuce. Na biyu, sannan a samu al'azmu, a samu azama ta ba zai sake ba. Ta ma babu wannan tare da su, ba na farkon ba na biyu. Da haka cewarsu sayughfaru lana ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Domin wa in ya'tihim aradun mithlu ya'khudhu, domin idan wata sifa kaskantatta ta sake zo masu ta rashawa, za su kuma sa hannu biyu su karɓa. To ina ma'anar sayughfaru lana? Kaga babu ta kenan, izgili ne kenan. To da haka Allah ya ce alam yu'khadh alaihim mithaqul kitab, ba a karɓi alƙawalin littafi a kansu ba. A cikin littafin Attaura ba akwai alƙawalin da aka karɓa a wajensu ba, Allah ya ƙulu ala Allah illa alhaq, cewa kasu gaya ma Allah komai sai gaskiya. To saboda Allah, kalmar sayughfaru lana gaskiya ce? Ba gaskiya ba ce. Don babu nadama, babu azama ta cewa ba za a sake ba. Shi ko duk wanda ya laifi ya tuba, inda aka samu nadama, aka samu azama.
To lalle Allah zai gafarta mashi. Ko da kuma ya sake maimai, lalle Allah zai gafarta mashi. Amma illar ya zama kana cewa Allah ya gafarta maka, amma babu nadama akan laifin da ya wuce. Sannan nan gaba baka da wata azama, wato baka da wata niyya mai kwari, niyya mai ƙarfi ta cewa ba za ka sake komawa ba. To in babu wannan, sai zan ba gaskiya ka faɗa ba. To da haka Allah ce ba a karɓi alƙawalin su ba na cewa kar su gaya ma Allah komai sai gaskiya. Wa darasu ma fihi, sun kuma karanta abin da ke cikin littafin, karatu na ganewa, karatu na ƙwaƙwaf. Sun san abin da ke cikin littafin, sun san wannan alƙawali. To da me suka saba? To da yake Allah mai baiwa ne, Allah yana shawar bawan shi ya tuba, sai kira su zuwa ga tuba. Sai Allah ya ce waddarul akhiratu, waddarul akhiratu khairul lil ladina yattaqu. Gidan lahira ya fi ga waɗanda suke da takawa. Da haka kada duniya nan ta ruɗa ka, ka dinga yaki halal yaki haram. Duk abin da zaka tara na duniya, to na lahira wallahi ya fi shi. Za ka yi haƙuri. Kuma inda za ka wa'azantu, ita duniya ba ka samun komi sai abin da aka rubuta maka. Duk yadda ka nema, duk yadda ka yi rashin gaskiya, duk yadda ka ci hanci, duk yadda ka yi sata, ba ka dai wuce rabonka na duniya. Rabon ba a wuce shi. Da ka in kai haƙuri, abin da ka samu ta hanyar haram zai zo maka ta hanyar halal. Kuma a lokacin da wanda ya zo maka ta hanyar haram, a lokacin da ya zo maka ta hanyar haram, a lokacin kuma da ka yi haƙuri da halal ɗin ya zo. To da haka Allah ya ce waddarul akhiratu, gidan lahira, khairun, ya fi alkhairi, lilladhina yattaqun, ga wanda suke da takawa, suke kiyaye abin da a haram, suka tsaya ga abin da a halal. To halal ɗin ya zo musu a nan duniya, sannan kuma a lahira kuma Allah ya shiga da su aljanna. Me yake so a duniya sama da samun kyakkyawa a lahira, da samun ka samu kyakkyawa? Me fi wannan? Ba abin da fi wannan. To kaje ɗabi'ar Yahudawa, cin rashawa. Kuma abin mamaki a cikinsu, yau idan an naɗa alƙali sai ya ci rashawa, za a samu wasu ce ba malam, ka ji tsoron Allah, Allah ya hana cin rashawa, ka sani Allah ya hana cin hanci. To gobe in shi wanda ya wa'azi ya ci a bacci aka naɗa shi, shi ma sai ya ci. Wallahi haka suke. In alƙali ya ritaya aka naɗa wani wanda da shi ke ma wancan nasiha, sai kuma yana aikin wancan. In ya mutu aka naɗa wani wanda shi wannan da aka da ya mutu, wanda ke yin nasiha ga wanda ya mutu, in aka naɗa shi, shi ma sai kuma yana aiki irin nashi. To shi yasa Allah ke ta zargin su, yake ce masu ba a karɓi alƙawali gare su ba da kasu gaya ma Allah komai sai gaskiya, kuma gashi sun karanta littafin. To sannan Allah ya kira su zuwa ga tuba, ya gaya masu lahira tafi, kamar yadda Allah ya ce walal akhiratu khairul laka min al ula. Lahira tafi duniya, ba a ma kwatantawa. To da haka mutum ya tsaya ga halal ɗin shi, ya samu abin da dama shi aka ruto masa ya samu, sannan kuma ya yi rayuwa kyakkyawa. Don duk wanda ke cin hanci, duk wanda ya tara dukiya ta haram, baya da natsuwa, baya da walwala. Komi ko jin daɗin shi da kake gani, kamar kafiri ne. Duk yadda kaga kafiri ya je sama, ya samu kuɗi, yana more ma rayuwa, to kai kake ganin haka, amma shi tare da shi akwai kunci, yana cikin kunci. To dukiyar haramci kunci take gadarwa, wahala take gadarwa, talauci take gadarwa, damuwa take haifarwa. Da haka kowa ya tsaya ga halal. 'Yan kasuwanmu, malamanmu, ma'aikatanmu, shugabanninmu, talakawanmu, manomanmu, 'yan kasuwarmu, kowa ya tsaya ga halal. Halal tana da daɗi, halal tana samar da natsuwa, halal tana samar da rayuwa kyakkyawa. Amma duk mutum ya runtse ido Shi dai ya tara, shi dai ya kuɗi, ya tara haram, zai shiga cikin matsala, zai shiga cikin damuwa. Sannan kuɗin zai rayu bai amfana da su ba irin amfanin da ya kamata. Sannan Allah maɗaukin sarki ya faɗi siffar mutanen kirki, ya ce wallazina yumassikuna bil kitabi. Mun karanta wannan. Na'am, afala ta'qilu? Sai Allah ce haba, ba ku aikin hankali? Domin aikin hankali shine mutum kullun ya zama yana tunanan amfani, me zai amfane shi, me zai cutar da shi, ya yi abin da zai amfana, ya guje ma abin da ke cutarwa. Wannan shine hankali. To tara dukiya ta hanyar haram tana cutarwa, tana takurar da rayuwa. To da haka me yasa ba ku aikin hankali? Ku yi abin da zai amfane ku, ku guje ma abin da zai cuta muku. Sannan Allah faɗi siffar mutanen kirki, ya ce wallazina yumassikuna bil kitab, wa'anda suke riƙon littafi sosai. Ya ce yumassikuna daidai yake da ya Yahya khudhil kitaba bi quwwa. Wa'anda suke riƙon littafi sosai, wato suke aiki da shi yadda ya kamata, imani da shi yadda ya kamata, aiki da shi yadda ya kamata. To wannan shine ma'anar istimsak. Shi yasa Allah ce ma annabi fastamsik billazi uhiya ilaik, kai riko da ƙarfi da abin da aka maka wahayinsa. To nan Allah na siffanta bayan Allah managarta cewa suna riko da littafi, riko na sosai da ƙarfi. Kuma riko na sosai da ƙarfi yana nufin imani da aiki. Suna imani da abin da ke cikin littafin, suna kuma aiki da abin da ke cikin littafin. Wa aqamus salata, so kuma tsaye da sallah. Tsaye da sallah ita ce babbar alamar riko da littafin Allah. Duk wanda kaga yana kiyaye sallah cikin jam'i, baya wasa, ya kuma san sallar, ya iya ta, yana aiwatar da ita kamar da manzo Allah ya aiwatar da ita, to wannan babban dalili ne akan cewa shi yana riko da littafin Allah. Ba wata sifa da take nuni karara da riko da littafin Allah sosai irin tsaye da sallah. Domin ka gaba abin da Allah ya faɗi bayan riƙe sallah, sallah ya faɗi kaɗai, sannan sai faɗi sakamakonsu. Domin sallah ita ce babban aiki da ke nuni ƙarara da cewa ma'abucinta yana riko da littafin Allah. Da haka bayan ya faɗi siffarsu ta riko da littafin Allah, sai ce wa aqamus salata, sai kuma tsaye da sallah. Inna la nudhi'u ajral muslihin, mu ba mu tozartar da sakamako da ladar masu gyara aiki, mutanen kirki masu gyara aiki, ba mu tozartar da ayyukansu. Ibn Jarir Tabari rahimahullahu ta'ala ya ce wannan aya ta sauka ne kan muminan Ahlul kitabi. Kaka ɗauki cewa dukkan su ne, a'a, muminan Ahlul kitabi, muminan Yahudawa. Ibn Jarir Tabari ya ce akan su ta sauka, akan wannan akan su ta sauka, kamar irin su Abdullahi bin Salam da sauransu. To akan su Allah yake magana a nan. A lokaci ɗai kuma aya tana magana akan duk wanda ya riƙe littafin Allah, ya yi aiki da shi, ya yi imani da shi. Qala Ibn Kathir rahimahullah, Ibn Kathir ya ce yadhkuru ta'ala annahu farraqahum fil ardi umama. Allah yana ambatan cewa ya ɗaiɗaita Ahlul kitabi, Yahudawa, ya ɗaiɗaita su a cikin ƙasa, sun zama al'ummomi, ai tawa'ifu wa firaqan, sun zama jama'a jama'a a rarrabe. Kama qala ta'ala, kama yadda Allah ya ce wa qulna min ba'dihi li bani isra'ila askunu al-ard fa idza ja'a wa'du al-akhirati ji'na bikum lafifa. To wannan ya nuna cewa ashe a rarrabe suke, kamar yadda Allah ya faɗa ana. Dan gashi Allah ya ce wa qulna min ba'dihi, muka ce ma bani Isra'ila bayan Annabi Musa, uskunul ard, ku shiga ƙasa ku zauna, Baitul Maqdis. Fa idza jaa wa'dul akhirati, idan wa'adin ƙarshe ya zo, ji'na bikum lafifa, za mu zo da ku jama'a jama'a. Kagan kenan suna ware ne, sannan Allah ya tattaro su.
A taho da su jama'a jama'a. Minhum as-salihuna wa minhum duna dhalik, ai fihim as-salihu wa ghairu dhalik. Cikin su akwai mutanen kirki, akwai waɗanda ba na kirkin ba. Kama qalatil jin, kamar da aljanu suka ce game da kansu, wa anna minna salihuna wa minna duna dhalik kunna tara'ika qidada. Wa balawnahum ay ikhtabarnahum, mun kuma jarraba su bil hasanati was sayyi'at, ay bir rakha'i was shidda. Mun jarraba su da yalwa ta dukiya, ta kwanciyar hankali, mun kuma jarraba su da tsanani. Warragabata warrahba, mun kuma jarraba warragabatu warrahba, mun jarraba su da kwaɗayi da tsoro. Wal afiyata wal bala, mun jarraba su da ƙoshin lafiya, mun kuma jarraba su da cututtuka daban-daban. La'allahum yarji'un, domin su dawo. Dama haka Allah yake yi, idan bayan shi suka yi zunubi sai ya jarraba su da jin daɗi, ko wannan zai sa su yi tunani, su gano kyautatawa Allah gare su, su dawo ma Allah su bar sabo. Ko kuma a jarraba su da musibu, taɓarɓarewar tsaro, talauci, cututtuka, don su bar abin da suke yi. Kamar da Allah ya ce wala nuziqannahum min al'azab al'adna duna al'azab al'akbari la'allahum yarji'un. To haka Allah ya jarraba Yahudawa domin su dawo su bar abin da suke na sabo. ثم قال تعالى سنة الله يتي فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه. يقول تعالى، wato wannan aya kamar da muka ji Allah yana cewa ne fa khalafa min ba'di dhalika jilun, sai wasu mamaya daga cikin zuriyar wa'ancan suka maye bayan wa'ancan, alladhina fihim as-salih wa talih, wa'ancan uwaye nasu da kakanninsu wanda cikinsu akwai mutanen kirki, akwai wa'anda ba na kirki ba. To sai ga wasu sun zo wanda su babu kirki a cikinsu. Khalfun akhar la khaira fihim, mamayan da ba alkhairi a cikinsu. Wa qad warithu dirasata hadha alkitab, tare da cewa sun kuma karanta, sun gadi karatu wannan littafi, wa huwa at-taurat, shine at-taurat. Qala mujahidun wa humun nasara, Mujahid ya ce nasara ne. Sannan Ibn Kathir ya ce wa qad yakunu a'ammu min zalika, kuma zai iya zama abin da ya fi wannan faɗi, ba wai nasara ba kadai, dangin su yahudawancan da kuma duk wanda zai zo ya aiki irin nasu. Ya akhuduna arda hadha al-adna, suna karɓar wannan kaskantattar sifa, ai ya'taduna an badal al-haqqi wa nashrihi bi ardi al-hayati dunya, suna ƙin karɓa ko suna ƙin bayanin gaskiya da yaɗa gaskiya don wannan ɗan abin duniya kaskantacce. Wa yastawfuna anfusahum wa ya'dilunaha bit-tauba, sai kuma daga baya dan renin wayo sai su ce wai za a yafe musu, sun yi laifi kuma ba su da niyyar tuba daga laifin, amma kuma su ce wai za a gafarta musu. Wa kullama laha lahum mathalul awwal waqa'u fi, kuma in wani kaskantaccen abin ya zo musu wanda za a ba su domin su ɓoye gaskiya, kuma sai su karɓa. Wala hadha qal, da haka Allah ya ce wa ya'tihim aradun mithluhu ya'khudhu, in wani kaskantaccen abin ya sake zo musu, in wata sifar kaskantatta wato cin hanci ya sake zo musu, kuma sai su karɓa. Kama qala Sa'id ibn Jubair, kamar yadda Sa'id ibn Jubair ya ce ya amaluna dhanba thumma yastaghfiruna Allah minhu, za su yi zunubi da gangan, sun san zunubi ne sai kuma su yi, amma kuma daga baya sai su ce astaghfirullah, Allah mun tuba. Fa inna arada dhalika dhanb akhadhu, fa in arada dhalika dhanb akhadhu, kuma idan wani kaskantaccen abin ya zo musu na ba su abin duniya don su ɓoye gaskiya ko su ke faɗinta ko su ke tallata ta, musu sake karɓa. Wa qawl mujahidin fi qawli ya'khuduna arda hadha al-adna qal la yushrafu lahum shay'un min ad-dunya illa akhadhu. Mujahid ya ce wajen fassara wannan aya ya'khuduna arda hadha al-adna, suna karɓar wannan sifa ta duniya ko abin duniya kaskantacce, Yace duk lokacin da abin duniya gitta masu, sai sun karɓe shi, ba su barin wani abin duniya gitta su bar shi. Halalan kana au haraman, halal ne ko haram. Wa yatamannawna al-maghfirata, amma kuma tare da haka wai suna fata kuma a gafarta musu. Wa yaquluna sayughfaru lana, wa in yajidu aradan mithlahu ya'khudhu. Sun karɓi rashawa, sun karɓi hanci, sun ci hanci, kuma suna cewa za a gafarta mana. In kuma wani cin hancin ya zo kuma za su sake karɓa. Wa qala Qatada fi qawli fa khalafa min ba'dihim khalfun, ay wallahi, i wallahi, khalfu su. Qatada ya ce da Allah ya ce sai mamaya suka maye bayansu, ya ce eh, na rantse da Allah, wasu miyagun mamaya ne. Warithul kitaba ba'da anbiya'ihim, sun gadi littafi bayan annabawansu, wa rusulihim, da manzanninsu. Warrathahum Allah wa wa'ada ilaihim. Allah ya gadar da su littafin, ya kuma yi masu alƙawali. Wa qala fi ayatin ukhra, Allah kuma ya cewa a cikin wata aya, wato wannan aya tana kama da wata aya da Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat. Kaga mamaya ne mugaye, miyagun mamaya ne. Kamar yadda Allah ya faɗi annabawa da manzanni, ƙaulin mutanen kirki kenan. Sannan ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai wasu mamaya suka maye bayan su, adaa'u salata, suka tozartar da sallah, wattaba'u shahawat, suka dinga bin shawa, shawar duniya, kuɗin haramun, ayyukan asha da sauransu. Qal ya'khuduna arda hadha al-adna wa yaquluna sayughfar lana, tamannaw ala Allah, tamannaw ala Allah amani, suna yi ma Allah gurace gurace, wa gharratun yaghtaruna biha, da kuma rudu wanda suke ruduwa da shi. Wa ya'tihim aradun mithluhu ya'khudhu, in wata sifar kaskantatta ta sake zo masu sai su karɓa. La yushghiluhum shay'un an shay, ba abin da ke shagaltar da su daga wani abu wajen karɓar abin da Allah ya haramta masu. Wala yanhahum shay'un an shay, ba abin da kuma zai hane su. Kullama hatafa lahum shay'un min amri dunya akalu, duk lokacin da wani abin duniya ya yi masu ƙara kawai sai su karɓa. Kamar kai ne ka ji ƙarar waya ka ɗauka, haka suke in sun ji ƙarar rashawa, sun ji ƙarar haram, sai su ansa su karɓa. Wala yubaluna halalan kana aw haraman, ba abin da ya dame su, halal ne ko haram. Wa qala Suddi fi qawlihi, shi kuma Suddi cewa yayi a cikin fasara cewar Allah fa khalafa min ba'dihim khalfun ila qawlihi wa darasu ma fi, qala kanat banu Isra'ila, ya ce bani Isra'ila sun kasance la yastaqaduna qadiyan illa irtasha fil hukm. Bani Isra'ila sun kasance ba su nada alƙali, ba su taba nada wani alƙali ba face ya ci hanci. Wa inna khiyarahum ijtama'u, sai mutanen kirkin su suka haɗu suka ce jama'a, wannan lamari fa ya kamata mu duba shi, a ce duk aka nada alƙali sai ya ci hanci. Fa akhadha ba'dhum ala ba'dhin al'uhuda alla yaf'alu, sai suka taru suka yi mitin cewa wannan abun kunya bai kamata ya ci gaba da dorewa ba. Alƙali babban mutum ne, alƙali zaɓaɓɓen mutum ne cikin mutane, a ce kuma alƙali ya ci hanci, alƙali mai kamala ya koma da siffar ƙasƙanci, gaskiya ya kamata mu daina cin hanci. Sai suka aminta a tsakankaninsu suka ce wala yartashi, kada wani mu ya ci hanci. Faja'ala ar-rajulu minhum idza istaqda irtasha, sai ya zama taron bai yi amfani ba. Duk lokacin da aka nada wani alkali sai ya ci hanci. Fa yuqalu lahu, sai a zo a ce masa ma sha'anuka tartashi fil hukm, haba alkali, ya yake cin hanci, ko mun yi alkawali a tsakaninmu mu dawo mu riƙe addinin Allah mu bar cin hanci. Fa yaqulu sayughfaru li, sai ce ai ba matsala bace, za a gafarta mani. Faj'ala ar-rajulu minhum idza istuqda irtasha, sai zama duk lokacin da fa yut'anu alaihi al-baqiyatu al-akharun min bani Isra'il, to sai ya zama abin suka shi wannan alƙalin, sauran mutane su ta suka ta, ai alƙali wani ba mutumin kirki ba ne, alƙali wani yana cin hanci. Fi ma sana'a, cikin abin da yayi. Fa idza mata aw nuzi'a, idan ya mutu ko aka tsige shi daga alƙalanci, wa ju'ila makanuhu rajulun Mimman kana yat'anu alai, sai a sa wani alƙalin cikin wanda suke suka ta da cewa yana cin hanci, fayar tashi, shi ma sai ya yi a gidan jiya, shi ma sai ya koma a gidan wancan, sai ya dinga cin hanci shi ma. Ya kulu wa in ya'ti al-akharuna arad wa in ya'ti al-akharina aradu ad-dunya ya'khudhu. To haka suke ko yaushe, ba na kirki sai wanda Allah ya tsira. Duk wanda aka nada sai ya ci hanci. Qala Allah ta'ala, sai Allah ya ce alam yu'khadha alaihim mithaqul kitab, ba a riƙi alƙawalin littafi gare su ba, wato ba a riƙi alƙawali a cikin littafi gare su ba. Allah ya ƙulu ala Allah illa alhaq, kada su gama Allah komai sai gaskiya. Wa darasu ma fihi, sun kuma yi dirasar abin da ke cikin littafin, sun karanta littafin, sun san shi sosai. Ya ƙulu ta'ala, wato Allah na cewa munkiran alaihim fi sani'ihim hadha, yana inkari ga wannan aiki nasu, ma akhadha alaihim min al-mithaq, tare da alƙawarin da ya karɓa na cewa la yubayyinunna al-haqqa lin-nasi, za su gaya mutane gaskiya, wala yaktumunahu, ba za su ɓoye ba. Sun san wannan sosai. Qaulihi ta'ala, kamar cewar Allah, wa idha khadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wala taktumuna fanabadhuhu wara'a zuhurihim washtaraw bihi thamanan qalila fa bi'sa ma yashtaru. Kamar yadda Allah ya ce, ka tuna lokacin da Allah ya karɓi alƙawalin ma'abuta littafi, wa'yancan sun shiga, malamai a yau sun shiga, la tubayyinunnahu lin-nasi, lallai za ku bayyana mutane abin da ke cikin littafin, wato lallai za ku gaya mutane gaskiya, wala taktumunahu, kar ku ɓoye shi. Fanabadhuhu, sai suka jefar da shi wara'a zuhurihim, bayan bayan su, washtaraw bihi thamanan qalila, suka zaɓi ɗan abu kaɗan akan wannan gaskiya. Fa bi'sa ma yashtaru, to tir da abin da suka zaɓa, duk abin da za ka karɓa komi ƙarancinsa dan ka ɓoye gaskiya, ɗan abu ne kaɗan komi yawansa, sannan kuma tir da wannan abu. فقال ابن جريج قال ابن عباس ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق؟ قال فيما يوجبون على الله من غفران ذنوبهم التي لا يزالون يعودون فيها ولا يتوبون منها. Daga cewa za a gafarta mana, wannan raina hankali ne. Ka yi laifi, ka san kuma laifi ne, to in ka tuba alal aƙalla a samu nadama da niyyar rashin komawa. To su ba koɗe a wannan, ba su da koɗe a wannan. Wa qawluhu ta'ala, cewar kuma Allah madaukakin sarki, wad-darul akhiratu khairul lil ladina yattaquna afala ta'qilun, yurghibuhum tabaraka fi jazili thawabi. Allahu akbar. Bayan Allah ya faɗi wa'annan ayyuka na asha nasu, cin hanci, cin rashawa, ɓoye gaskiya, sannan kuma ya kira su zuwa ga tuba. Shine Ibn Kathir ya ce Allah Maɗaukakin sarki yurghibuhum, yana kwaɗaitar da su fi jazili thawabi, a cikin ladarsa mai gwaɓi, a cikin ladarsa mai yawa, wa yuhadhdhiruhum min wabil iqabi, yana kuma tsoratar da su daga narkon azabarsa. Ai wa thawabuhu wa ma indahu, sannan ladar Allah da abin da ke wajen Allah khairun, shi yafi alkhairi, liman ittaqa al-maharib, ga duk wanda ya kiyayi cin haram. Wa zalika wa taraka hawa, wa taraka hawa nafsi, ya kuma ya bar bin son zuciyarsa, wa aqbala ala ta'ati rabbi, ya fuskanci biyayya ga ubangijinsa. To abin da ke lahira na abin da Allah ya masa tanadi ya fi alkhairi. Afala ta'qilu, shin ba ku amfani da hankalinku ku gane abin da daidai da wanda ba daidai ba? Ya kulu, wato Allah yana cewa afa laysa li haula alladhina i'tadu aradal dunya amma indahu aqlun. Shin waɗannan mutanen da ke zaɓen sifa kaskantatta ta duniya, ɗan abin da ake ba su na hanci, suke zaɓen shi akan abin da ke wajen Allah, shin waɗannan mutane ba su da hankali ne? Yurdi'uhum amma hum fihi min as-safahi wat tabdhir, wanda zai ja kunnansu daga abin da suke cikin shi na wauta da kuma barna. Kuma wani abu na biyu kenan, shi mai cin rashawa, mai cin hanci, Bayan kuɗin ba su albarka komi yawansu. Abu na biyu, za a jarabe shi da almubazzaranci. Kaji wata illa kuma ta biyu. Thumma athna ta'ala ala man tamassaka bi kitabihi alladhi yaquduhu ila ittiba'i rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya kwadaitar, yayi yabo ga waɗanda suke riƙon littafinsa, wanda riƙo da littafin Allah Alƙur'ani zai kuma jawu, zai bayu zuwa gabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da bai riko da littafi kaɗai bai isa, dole sai an gwama shi da sunnar manzan Allah. Dan manzan Allah shi ke fasara, shi ke bayani, shi ke fito da manufofin Allah a cikin Alƙur'ani. Da haka da cewa da Allah ya ce wallazina yumassikuna bil kitabi, ba wai Qur'ani shi kaɗai ba, ba wancan Attaura ita kaɗai ba, dole sai an kuma bi manzon da ya zo da su domin ya yi bayani, ya fasara. Bayani da fasara shine sunna. Da haka kuma dole bayan an yi riko da Alkur'ani, an yi riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka Ibnu Kathir ya ce thumma athna ta'ala, sannan Allah madaukakin sarki yayi yabo ala man tamassaka bi kitabihi, ga wanda yayi riko da littafinsa, allazi, wanda wannan littafi shine ya quduhu, zai jagorance shi ila ittiba'i rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, zai jagoranci wanda ya riko da shi zuwa ga riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin a cikin Qur'ani zaka samu wa ma atakum ar-rasulu fakhudhu, a cikin littafin zaka samu wa in tuti'uhu tahtadu, a cikin littafin zaka samu wa ma laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Da haka littafin Allah yana kira zuwa ga bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kama huwa maktubun fihi, kama yadda yana cikin littafin. Qala ta'ala, Allah ya ce wallazina yumassikuna bil kitab, wa'anda suke riƙon littafi sosai, ai i'tasamu bihi, sun yi riko da shi, waqta ɗau bi awamirihi, sun yi kuma koyi da umarninsa, wa taraku zawajirahu, sun kuma nisanci tsawarsa, duk abin da ya tsawa to sun nisance shi, wa aqamu salata, sun kuma tsaye da sallah. Inna la nudhi'u ajral muslihin, mu ba mu tozartar da ladar waɗanda suke gyara. Sannan Allah ya ce, ci gaba, ci gaba Allah ji.
وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Saboda taurin kan Bani Isra'ila, Yahudawa, Allah maɗauki sarki ya ce wa idh nataqna al-jabala fawqahum, ka kuma tuna ya manzan Allah, ka kuma tunatar da su Yahudawan nan da kake tare da su a zamaninka a Madina, tunatar da su ayyukan asha da uwayen suka yi, wa'anda suka fusata Allah har ya kai ga Allah ya ɗaga dutse samansu. Kaga samu ya ɓaci, duk haƙurin Allah sai ta kai ga Allah ya ɗaga dutse saman Bani Isra'ila, ka annahu zulla, ya zama kamar inuwa a samansu. Wa zannu, suka tabbatar da annahu waqi'un bihim, lalle dutsen zai faɗo musu. Allah ya ce khudhu ma atainakum bi quwwa, ku riki abin da muka zo muku da shi da ƙarfi, wazkuru ma fihi, ku tuna abin da ke cikin shi na umarni da aka baku, ku yi kaza ku bar kaza, la'allakum tattaqun, domin ku samu takawa. To mutanen da suka kai ga wannan matsayi sun ki yadda da bin Allah, sun ki yadda da da'a da biyayya ga annabin Allah, sun ki yadda da su yi riko da littafin da Allah ya saukar. A taura face aka saukar, so ki aiki da ita. Sai da Allah ya daga dutse saman su ya ce wallahi ku karɓa ko in jeho maku shi. Sannan suka karɓa. Wace kangara ce irin wannan kangara? Wa'annan mutane ne kangararru irin wa'annan. To al'amarin sai da ya kai ga haka. Da haka cewa da Allah ya yi wa idh nataqna al-jabala fawqahum ka'annahu dhulla, umarni ne Allah ke ba annabi cewa ya gaya masu abin da uwayensu da kakannin suka yi, don su gano kangarar su gado ce.
Sun gada ne daga uwayensu. Dan ga matsayin da aka kai cewar Allah wa zannu, kalmar zannu a nan ko ta zama kan ma'anarta suka yi tsammani, ko ta zama kan ma'anar suka tabbatar. Duk wanda ka ɗauka tana iya baka, ko kuma ma'anar na iya wannan kalma tana ɗaukar ma'anar, ko dai zato irin wannan da muka sani, sun yi zaton zai faɗo, ko sun samu yaƙinin zai faɗo. Duk waɗannan biyu ɗin suna shiga. To wannan ilzami ne Allah ya masu. Kama kana bin mutum da lalama, kayi kayi yaƙi, ce to wallahi ko ka karɓa ko in ji maka, ko ka karɓa ko in zane ka. To ya ga uwa bari, kaga dole zai yi. To sai da Allah ya kai ga yama Yahudawa wannan haka al'amari ya kai ya kawo abu, amma wa'annan kangaren mutanen nan ta ɓaci. Qala Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas qawluhu wa idh taqna al-jabala fawqahum yaqulu rafa'nahu. Wato ka tun lokacin da muka cira ta dutse muka ɗaga shi, wa huwa qawluhu, kuma wannan daidai ke da cewar Allah wa rafa'na fawqahum at-tur bi mithaqihim. Tunda mun karɓi alƙawarin su na za su karɓi littafin, za su yi aiki da shi, kuma littafin ya zo sun ki, to sai da aka ga an ɗauki wannan mataki. To abin da ya rage nan duka bayani ne Ibn Kathir yayi na yadda al'amarin ne ya kasance. Da suka ga an ɗaga dutsen sama sai suka faɗi, suka yi sujada, suna firgice, tsorace. Sujada kuma ba irin wannan da Allah ce mu yi ba, sujada karkace suka yi ta gehen hagu, suka aza goshinsu gehen hagu, suna haka, suna kallon dutse a sama. Wannan yasa har yau, har yau, kar ka ce har gobe, gobe ta Allah ce. Bahaushe ya saba ce har gobe, wannan kuskure ne, ba a cewa har gobe, sai dai har yau, dan yau ce muke cikin ta, ita muka sani, amma gobe ta Allah ce. Wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada. Da kar ka ce man har gobe. Har yau Yahudawa in za su sujada gehen goshi suke sujada. Sun ce wai wannan sujada ta haiko ce sujada, tunda irin ta suka yi da Allah ya daga dutsen sai ya jaye. To tunda da irin wannan sujada aka jaye jewa musu dutse, to kenan ba wata sujada wai a duniya ta fita. Kuma ƙarya ce ƙwarai, cikin sabawa ce. Yin haka ma sabo ne, domin sun sujada ba daidai ba. Domin sujada ana ta da goshi, tsakiyar goshi, ba gehen goshi ba. Su ko gehen goshin, kuma gehen goshin ta ɓangaren hagu, ba ma ta ɓangaren dama ba, wanda dama ta fi hagu, amma sai suka yi ta ɓangaren hagu. To ba wannan sujada ta sa kawai Allah ya yafe masu ba, kariyar da suka yi a lokacin, kariyar ta same su suka karaya. To wannan karaya ita Allah ya kalla, sai ɗauke dutse ya jaye shi. Ta makaji Yahudawa saboda rashin fahimta, har yanzu kaga bai Yahudu ya yi sujada to ta gefen goshi ke yi. Allah kare mu daga wannan kangara. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Har yanzu asusun kammala azuzuwan sahaba yana buɗe.